Kashin Ɗan Bilki Kwamanda da ya bushe yayin da hukumar DSS a jihar Kano suka yi awon gaba da shi. Daga bisani kuma kotu ta tasa ƙeyarsa zuwa gidan kaso yayin da ya buƙaci a bada belinsa, amma kotu ta ce cewa dole sai ya ɗauki kwanaki 6 a gidan yari kafin nan a dawo da shi a ci gaba da sauraron ƙara, sannan kuma a san wani irin hukunci ya dace da ɗauka a kansa. Haka zalika dai za dai ku ji irin furci da Ɗan Bilki Kwamanda ya jefi tsohon sanata kuma kazalika tsohon gwamnan jihar Kano da ta Rabiu Musa Kwankwaso, yayin da ya masa wasu fatali ya yaba masa wasu maganganu. Hakan ne dai ya sa hukumar DSS suka yi awon gaba da shi. Haka zalika dai su ma 'yan Nijar suna cike dama da haushin Ɗan Bilki Kwamanda, irin yadda ya taso su a gaba yake zagin su a matsayin ƙauyawa da ƙiƙai waɗanda ba su waye ba. Haka zalika yake zagin shugaban ƙasar nasu wato Abdurrahman Tchiani. Dama 'yan Nijar sun jima suna fakon Ɗan Bilki Kwamanda da Allah ya kai shi Nijar, kuma Allah ya sa Ɗan Bilki Kwamanda bai je Nijar ba, kuma kazalika Allah ya cika ma 'yan Nijar muradunsu yayin da malamai da dama a Nijar suka ci addu'ar da Allah ya sa a yi awon gaba da Ɗan Bilki Kwamanda. Sai kuma kwasam a jiya Talata aka yi awon gaba da Ɗan Bilki Kwamanda, haka zalika aka tasa ƙeyansa zuwa gidan yari. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da kuma irin kalamai na ɓatanci da Ɗan Bilki Kwamanda ke yi wa wasu 'yan siyasa, musamman ma waɗanda ba jam'iyyarsu ɗaya ba, da kuma cin mutuncin al'ummar Nijar tare da gwamnatin Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani. Shin masu sauraro, kun ji daɗin kama Ɗan Bilki Kwamanda da kuma kun ji daɗin yadda kotu ta tura su gidan yari? Shin kuna goyon bayan da a sako Ɗan Bilki Kwamanda ko kuma a'a kuna goyon bayan kotu yanke masa hukunci? Shin a naku tunanin wani irin hukunci kuke ganin ya dace da kotu ta ɗauka kan Ɗan Bilki Kwamanda a bisa samun sa da cin mutuncin shugabanni? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, sai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Yayin da rukuntsumin siyasa ke ƙara ƙamari a Kano, kotu ta ɗauki mataki kan fitaccen ɗan siyasa wato Ɗan Bilki Kwamanda. Kotun majistare a jihar ta ba da umarnin tsare Kwamanda kan zargin cin zarafi ga tsohon gwamna kuma kazalika tsohon sanata kuma madugun Kwankwasiya Rabiu Musa Kwankwaso. Kotun majistirin da ke Kano ta tsare Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda kan kalaman ɓatanci ga sanata Rabiu Kwankwaso. Kotun ta tsare fitaccen ɗan siyasar ce kan kalaman nasa waɗanda suka kasance barazana ga tsohon gwamna da kuma neman tada husuma a jihar Kano. Yayin da aka buƙaci neman beli, kotun ta ɗage ci gaba da sauraron ƙarar har sai ranar 29 ga watan Janairu shekara ta 2024. Kafin nan za a ƙara dawo da Ɗan Bilki Kwamanda, za a ɗauko shi daga gidan yari a ƙara dawo da shi kotu, sannan kuma a ci gaba da sauraron ƙaran a ga mai yiwuwar idan za a iya bada beli sai a bayar, in kuma za a ƙara tasa ƙeyas nasa ne sai a ƙara mayarwa. Bayan ɗaukar wannan mataki kuwa, kotun ta ba da umarnin tsare shi a gidan kaso har zuwa ranar ci gaba da shari'a. Wannan na zuwa ne bayan hukumar DSS ta fararen kaya ta tafke ɗan siyasar Abdulmajid wanda aka fi da Ɗan Bilki Kwamanda kan zargin neman tada zaune tsaye a jihar Kano. Wani daga cikin jami'in hukumar DSS na fararen kaya a jihar Kano ya bayyana cewa sun cafke Ɗan Bilki Abdulmajid Kwamanda ne bayan samun faifan bidiyo da ya yi wanda ya ja hankalinsu, da kuma wanda a cikin wannan bidiyo yana tanzara al'umma da kuma kalaman tada zaune tsaye, musamman ma da yadda yake magana akan cewa matuƙar idan aka sake aka ce za a taɓa masarautun Kano, to fa dole za su yi fito na fito da gwamnatin jihar Kano, za su fito kwansu da kwarkwatansu su tarwatsa abin da za su tarwatsa, sai sun tabbatar da cewa sun tada hankulan al'ummar jihar Kano, wanda kowa a Kano sai ya buƙaci ma da kada sake a taɓa masarautun. Wanda kuma gwamnatin da kuma hukumar DSS suka ga matuƙar idan Ɗan Bilki Kwamanda aka bar shi ya ci gaba da irin wannan kalamai, to fa tabbas zai iya tada tarzoma da kuma tunzura wasu matasa, musamman ma dai waɗanda suke goyon bayan jam'iyyar APC wurin tada zaune tsaye a jihar Kano. Ya ce bayan tafke shi sun mika shi ga bayan da wani ɗan jami'in hukumar DSS ya bayyana kan cewa sun tafke Ɗan Bilki Kwamanda ne sakamakon wani faifan bidiyo wanda mun ɗaura muku shi a wannan tasha. In kuka duba kasan wannan rahoto, bidiyon mu na ƙasa, za ku ga bidiyon irin furucin da Ɗan Bilki Kwamandan yake yi. Jami'in DSS ɗin ya ce bayan sun cafke shi suka miƙa shi ga jami'an 'yan sanda, yayin da su kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano suka ga babu wani amfanin ma ajiye shi a gurin su, daga nan suka cike masa takarda suka tura shi zuwa kotu. Daga bisani kuma shine kotun da yanke masa hukunci. Har ila yau bayan miƙa shi ga kotun majistare ne ta ba da umarnin tsare shi a gidan kaso, ma'ana gidan yari, har ranar 29 ga watan Janairu. A taƙaice dai Ɗan Bilki Kwamanda zai kwashe kusan kimanin Kwanaki 6 kenan a gidan yari kafin nan a dawo da shi kotu tukunna a ci gaba da sauraron karan. Ɗan Bilki Kwamanda ya ci zarafin Kwankwaso, wanda hakan ne ya sa gwamnatin ta yi awon gaba da shi. Haka zalika kuma bayan cin zarafin madugun Kwankwasiyya a Najeriya a jihar Kano Dabo, Ɗan Bilki Kwamanda tun lokacin da aka kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar wato Muhammadu Bazoum, nan take dai ya saka kafan wando ɗaya da gwamnatin da ta kifar da gwamnatin wato ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani, yadda yake fata-fata da kuma damalmala shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani da sukansa da jefa masa irin munanan kalamai. Daga nan ma dai Ɗan Bilki Kwamanda bai tsaya a nan ba, sai dai ƙara koma ga al'ummar Nijar baki ɗaya, musamman ma dai waɗanda suke goyon bayan juyin mulkin, su ma yake zagin su har yake kiran su da suna dabbobi waɗanda ba su waye ba. Babu irin kalamai waɗanda Ɗan Bilki Kwamanda bai jefa wa 'yan Nijar ba. 'Yan Nijar sun rasa ya za su yi da shi, har suke ta roƙon Allah da addu'ar Allah ta sauƙiyar Ɗan Bilki Kwamanda zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Daga bisani kuma malamai suka fara addu'a da Allah ya musu maganin Ɗan Bilki Kwamanda. Kuma dama a Najeriya Ɗan Bilki Kwamanda ya daɗe yana cin zarafin wasu 'yan siyasa, bai shiga hannu ba dai sai a wannan karo da ya wasu munanan kalamai da kuwa waɗanda za su tare tarzoma a jihar Kano, wanda hakan ya sa gwamnatin jihar Kano ƙarshen jagorancin Abba Kabiru Yusuf wato Abba Gida Gida ya gafa bai dace da a rabu da shi ba, ya sa dai hukumar DSS suka kamo shi, daga bisani suka miƙa hukumar 'yan sanda. Su kuma hukumar 'yan sanda saboda ba sa son abin da zai je ya dawo, su kuma suka tasa shi kotu. Ita kuma kotu nan take dai ta ce ba za ta ba da beli ba, ta tasa ƙiyar Ɗan Bilki Kwamanda zuwa gidan gyaran hali, yayin da dai sai ranar 29 ga watan 1 shekara ta 2024 kafin nan za a ƙara dawo da Ɗan Bilki Kwamanda zuwa Magistrate Court da ke jihar Kano Dabo domin ci gaba da sauraron ƙarar, wanda a nan ne alƙali zai duba yiwuwar idan zai iya ba da beli ko kuma a'a idan za a ƙara mai da shi ne zuwa gidan gyaran hali. Tabbas dai Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda shahararren ɗan siyasa ne, musamman ma dai a gefen social media a jihar Kano Dabo da kuma ƙasa ta Najeriya baki ɗaya, inda Ɗan Bilki Kwamanda dai yake goyon bayan jam'iyyar APC, kuma duk inda Ɗan Bilki Kwamanda yake goyon baya baya so ya ga an faɗi aibin su. Ɗan Bilki Kwamanda babu irin ragargazan da baya yi wa 'yan siyasosin da 'yan jam'iyyunsu ba ɗaya ba. Sai dai su kuma al'ummar Nijar fa suka ce cewa sun rasa menene yasa Ɗan Bilki Kwamanda ya taso su a gaba yake faɗa musu munanan kalamai, tunda shi ba ɗan ƙasar tasu bane, ba ɗan Nijar bane, kuma kazalika bai san wata makoma siyasar Nijar ke ciki ba. Kamata ya yi fama ya maida hankali a siyasar ƙasar tashi, matuƙar idan yana kishin al'umma ne to fa ya fara kishin al'ummar ƙasar tasa ta Najeriya gurin yadda zai ringa gaya wa shugabanni gaskiya domin a duba rayuwar al'ummar ƙasar ta Najeriya, ba wai ya dinga tsoma bakinsa a siyasar da bata shafe shi ba, wanda bai san ma ya ake gudanar da siyasar ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba. 'Yan Nijar dai sun jima dama suna cike da cikin Ɗan Bilki Kwamanda, sai kuma yanzu Allah ya sa aka kama Ɗan Bilki Kwamanda a ƙasarsa ta Najeriya a bisa samunsa da kalamai na tanzara al'umma da kuma kalaman tada zaune tsaye a jihar Kano Dabo.